Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi da sassafiyar yau insha Allahu 2 ga watan Disamba da Malam Hambali da kake a Dogon Dutse da abokinka Malam Saminu da yake a Niamey. To alhamdulillahi, a cikin safiyar yau ɗin na ce kuma insha Allahu bari na kawo muku sirrin insha Allahu domin na ɗora shi kowa ya gani da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Yawanci wasu mutane suna cewa a duk lokacin da muka gabatar da sabon aiki ya kamata mu riƙa ɗauko shi a wannan time ɗin muna ɗorawa. To something wani lokaci babu lokacin da mutum zai tsaya yayi wannan, ya ɗauko ɗin sannan ya ƙara masa tsawo, kasancewa ba za ka ɗau bidiyo mai tsayi sosai ba saboda yanayi na nauyi. Sai dai ka ɗauke shi ɗan kaɗan, in ya so sai ka yi amfani da abun nan ɗinka insha Allah sai ka ƙara mai tsayi ya zama kamar bidiyon ne a farko, sai ka mai da shi bidiyon ya zama kamar hoto, sai ka ɗora shi ta yadda mutum za ka yi jawabi da zai saurara gaba ɗaya. To wannan abu ne wanda yake ɗan ɗauka time, yake ɗan ɓata lokaci insha Allah. Shi yasa ba mu fiye tsayawa mu ce za mu yi bidiyo a nan take sannan mu ce za mu yi abun nan ɗinsa mu ɗora ba. To alhamdulillah dai duk sanda aka samu lokaci za mu riƙa yin irin wannan da mun yi aiki mu riƙa ɗauka ko mu ɗora shi a wannan time ɗin. Kamar yadda wannan lokaci na 2 ga watan Disamba, da fatan muna lafiya, ina muku fatan alkhairi. Ga duk masu buƙatar aikinmu insha Allah mutum ya yi mana magana a WhatsApp, kai magana kowace namba daga cikin guda biyu. Eh, in kai maganan kuma ka natsu ka saurari cewa murya na ne tukuna, saboda kar ka je kai magana da wani daga baya ka zo ka ce da mu kai magana. Mai buƙatar tasrifi in dai abu ne wanda ya shafi na saukar da wannan insha Allah wannan abu ne a cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Bai wuce minti 10, minti 15 ake kammalawa da izinin Allah. Kai dai naka kawai ya kasance kana da kuɗin turare, imma zuwa za ka yi muna kudu maso gabas tsakanin Kamaru da Najeriya. Muna Sareta sabuwar unguwa gidan da 306 kusa da masallacin Liman Ibrahim Saitoki. Da ka zo ka ce gidan Sharif Umar Mahadi insha Allah za a kawo ka har inda muke. Ina muku fatan alkhairi da fatan mutane da fatan muna lafiya. Mutanen da suke Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Insha Allahu kuma suke buƙatar ayyukanmu sannan kuma basa da lokaci ko kuma irin basa da damar da za su ɗago ƙafa su zuwa inda muke, ko da a cikin Najeriya kake ko a wata ƙasa kake da izinin Allah. Wannan abu ne mai sauƙi, in kai mana magana a WhatsApp insha Allah za mu faɗa maka yadda ya kamata a yi insha Allahu. Ko ka zo da kanka ko ka aiko ko kuma ka ba da abin da za a sai turare bayan an kammala aiki a tura maka ganita ga account ko kuma ta hanyar saƙon mota ko kuma ta hanyar rafane zuwa ɗakin baccinka. Duka wannan abu ne mai sauƙi kuma duka aikin bai ɗaukar minti 30. Daga minti 10, 15, ya daɗe ne minti 20 an kammala. Wasu suna aron kuɗi su yi, wasu suna cin bashi su yi, wasu suna neman alfarma akan kuɗin da aka ba su ajiya su yi kuma su samu nasara su mayar ma wanda suka karɓi kuɗin nan a wajensa, hasali ma su iya ninka masa. To wannan dama ce insha Allah kuma gab muke da mu ajiye aiki mu tafi hutu da izinin Allah. Kuma in muka ajiye aiki muka tafi hutu aƙalla muna kaiwa irin watanni 6 ko 5, sama da haka ko ƙasa da haka, ya danganta. Ina muku fatan alkhairi daga naku Sharif Umar Mahadi har kullum. A daure ayi subscribing ayi share.